To fa, ana wata sai ga wata. Yanzu-yanzun fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya saki wata sabuwar waƙa wadda ya ma shugaban 'yan daba wanda ya mutu, wanda ake kira da Ɗan Damusa. Idan ba ku manta ba, cikin satin nan da ya gabata wani shugaban 'yan daba na jihar Kaduna ya rasu, wanda mutuwar wannan bawan Allahn lallai ta tada hazo a kafafen sada zumunta, inda wasu da dama suke fitowa su faɗi alherin wannan ɗan daba, inda kuma wasu suke fitowa su faɗi sharrin wannan ɗan daba. Ita dai dama wannan rayuwa ta duniya, duk wanda ka gani lallai yana da alherinsa, sannan kuma akwai sharrinsa, kuma ko yana so ko baya so lallai sai an faɗa, ko dai kana raye a faɗa, ko bayan mutuwarka a faɗa, abin da ke faruwa kenan. Duk da dai shi wannan ɗan daba akwai masoyansa da dama, da abokansa, da 'yan uwa, da abokan arziki, inda suka fito suka ce lallai wannan ɗan daba kafin ya rasu fa ya riga ya tuba. Duk wani abu da za a zo a faɗa yanzu, lallai abubuwan da ya ne a baya marasa kyau. To amma dama ko da wani lokaci su malaman addini abin da suke nunawa ba wai farko mai kyau ake buƙata ba, ƙarshe mai kyau. To amma kuma su kamar yadda suka nuna, 'yan uwan wannan bawan Allah lallai sun nuna cewar shi Ɗan Damusa ya riga ya yi ƙarshe mai kyau, amma farkon shi ne mara kyau, domin a farkon rayuwarsa lalle ɗan daba ne wanda ko da wani lokaci yake kashe mutum domin ya ƙwace dukiyarsa, musamman waya. Lallai yana daga cikin manyan-manyan 'yan daba na jihar Kaduna wanda suke kashe mutane domin su ƙwace wayoyinsu. Amma abin da zai baka mamaki shine idan ka duba ƙasan comment sai ka ga wani ma ya ce lallai a cikin wannan sati lallai wannan ɗan daba kafin ya rasu ya je ya yi musu aika-aika, kaga ba cinya ba kafar baya. Haka dai magana suke ta yawo a kafafen sada zumunta, masu faɗan alherin sa suna faɗa, masu faɗan sharrin sa suna faɗa, haka ake dinga faɗa. Abin da zai baka haushi shine duk irin waɗannan masu wayannan ɓarna zaka samu musulmai ne, kuma zaka samu 'ya'yan talakawa ne. Sannan kuma shi matsalar rayuwar duniya shine in ka yi abu mai kyau zaka mutu ka barta, in ma ka yi mara kyau lalle dole zaka mutu ka barta. Shi dai yanzu Ɗan Damusa lalle duk abin da ya faru shine ya jawo kansa, domin dai ya riga ya aikata abubuwa marasa kyau. Domin a jihar Kaduna a ranar da ya mutu, idan da zaka bincike zaka iya samu sama da mutum 100 waɗanda suka rasu, amma kuma su babu wanda ya fito yana musu irin wannan terere. Amma shi ma da ya sa aka fito ana mishi wannan terere, lalle ko da a ce ba ya riga tuba, lalle irin ganin aikan da ya aikata a baya su da suka jawo aka yi mishi wannan terere. Idan ba ku manta ba, lokacin da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari Allah ya mishi rasuwa, haka aka samu mutane da dama suka fito a kafafen sada zumunta inda suke murna suna farin ciki cewar lalle wannan tsohon shugaban ƙasa Allah ya mishi rasuwa, domin suna tunanin cewar lokacin da ya hau mulki shekara 8 ya gallaza mu 'yan Najeriya 100%, ya sa su cikin tsadar rayuwa, wanda a wancan lokaci kafin ya karɓi mulkin ƙasar nan Muhammadu Buhari haka ya zo ɗaukan ma talakawa alƙawura bijak, har mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara a wannan lokaci ya fito ya goyi bayan sa ya ce lalle talakawa idan sun zaɓi Muhammadu Buhari lalle a ƙasar nan tamu za su sha jarmiya 100%, wadda kuma yanzu tunda ya karɓi wannan mulki baƙar miyan ma da ake sha a wasu gidaje da dama wannan baƙar miya ta riga ta yanke. Domin yanzu a ƙasar nan tamu ba wai ta jan miya ake ba ko baƙar miya ba, a'a, shine yanzu wannan 'yan bindiga da suka addabi mutane su bar mutane su zauna lafiya shine yanzu abin da ake fama da shi. Domin yanzu ƙasar nan tamu musamman na arewacin Najeriya yau idan da ce wayannan 'yan bindigan da suka zo suka addabe mu za a ce kwata-kwata yanzu an cire su ya zamto babu su, an samu zaman lafiya, to a shekara Allah kawai san iya biliyoyin kuɗin da talakawa su dinga samu kuɗin shiga. Yau da ɗan shugaban 'yan bindiga Bello Turji zai daina kai hare-hare da sauran su Dogo Gide da sauran su Jankare, a ce talakawa su haɗa kuɗi ya su ya su duk shekara su biya wa'annan shugabannin 'yan bindiga. Ka kaddara a ce duk shekara wa'annan shugabannin 'yan bindigan za a dinga ba su miliyan goma goma, ni na tabbatar talakawa za su yadda. Domin idan ka shiga yankin Zamfara ko yankin Katsina Ko kuma yankin Kaduna, ko yankin Neja, ko yankin jihar Kebbi, ni na tabbatar akwai manomin da a cikin shekara ɗaya zai iya noma kayan gona wanda ya fi ƙarfin na miliyan 100 shi kaɗai. Ire-irensa kuma waɗanda aka talauta a cikin waɗannan jihohin da na lissafa muku, idan kai bincike za ka samu sama da mutum 100 wanda 'yan bindiga yanzu kwata-kwata sun hana su su yi wannan noma, wasu ma a yanzu sun rasa rayuwarsu. To kaga shi sa waɗannan 'yan bindiga barin su da aka yi a arewacin Najeriya ba ƙaramin illa aka yi ma ƙasar tamu ba, domin ko da wani lokaci tsanani yana ƙaruwa ne, ɓarayi suna ƙaruwa. Yau ƙasar nan tamu za ku ga 'yan sana'ar nan da muke yi na talaka a nan cikin gari, jami'an tsaro sun matsa. In tuƙin mashin kake, 'yan KASTELEA na nan suna kama ka. In kana tuƙin mota ne kana jihar Kano, shi kuma nan 'yan Karota suna nan suna kama ka, sa cin mutuncinka. Idan kai direban Dangote ne kana tuƙa tirela, nan ma baka tsira ba. In ka tafi kudanci, faɗan ƙabilanci ya tashi, a kama ka a kashe ka. In ka taho kan hanya, sojoji su tare ka ko 'yan sanda, su ma na sai ka ba su cin hanci, in baka bayar ba a ɗauki bindiga a harbe ka. Abin da muke fama da shi yanzu a ƙasar nan kenan. In kuma baka wani sana'o'i, kana zaune ne a gidanka hankalinka kwance, 'yan daba suna nan suna fakonka ko ƙananan ɓarayi za su iya haurowa gidanka shi ma su kama ka su kashe ka. A haka muke fama yanzu a ƙasar nan. Duk wanda za a gan shi yana tafiya, za a gan shi a firgice ne yadda ka san mahaukaci, amma kuma nan da hankalinsa. Saboda menene? Halin da muke fama da shi a cikin ƙasar nan. Yau ba za ka san cewar ƙasar nan tamu muna cikin matsala ba sai ka je bakin titi, sai ka ga mutum ya tsallaka titi ba waigawa, a ƙarshe sai ga mota ta fyaɗe shi. Ba wani abu ne ba, tunanin halin da muke ciki na rayuwar nan shi ne ke jawo irin wannan. To shi yasa wani lokaci sai ka ga yanzu ƙasar nan tamu, duk wanda zai fito yanzu ya faɗa ma gwamnati gaskiya na irin abubuwan nan da suke faruwa, sai ka ga ya zamanto a'a, shine mai laifi. Yanzu ga misali, ku duba ku ga irin abin da suka faru da Hamdiyya Sidi Sharifai a jihar Sokoto, lokacin da 'yan bindiga suka matsa da kai hare-hare. A wannan lokaci har suka kama sarkin Gobirawa suka kai shi daji, inda suka buƙaci lallai sai an ba su kuɗin fansa. A wannan lokacin iyalan sarkin Gobir suka kira gwamnan Sokoto suka gaya mishi, suka kira sarkin musulmi suka gaya mishi, suka kira duk wanda suke da ikon su kira. A wannan lokaci lallai suka ce lallai su yi ƙoƙari domin a samu a ga an saki wannan mahaifi nasu. In kuma su ba su iya wani ƙoƙari ba, za su yi talla-talla cikin abin da suka samu su ba wannan 'yan bindiga domin a saki mahaifinsu. Amma abin da zai baka mamaki shine a wannan lokaci gwamnan Sokoto ya ce su kwantar da hankalinsu, za a bi hanyoyi wanda ya dace a ba 'yan bindigan nan kuɗaɗe domin a karɓo mahaifinsu. A ƙarshe ba a karɓo wannan mahaifin nasu ba, har 'yan bindiga suka sa lokaci inda suka bada kwana 3, suka ce lallai daga wannan rana zuwa rana kaza, idan fa ba a karɓi wannan sarkin Sokoto ba, to lalle za su halaka shi. Abin da ya faru, ana ji ana gani, wannan basarake haka suka nuno shi, sun ɗaɗɗaure shi da sarƙa, suna dukan shi tare da shi da 'ya'yansa da jikokinsa. Ana ji ana gani suka halaka shi. To wai amma dan Hamdiyya Sidi Sharifai a wannan lokacin ta yi kira ga gwamnatin Sokoto, ga gwamnatin tarayya, ga shugaban 'yan sanda, ga shugaban sojoji, ga shugaban kwastan, ga shugaban 'yan manga, cewar lalle su haɗa kai guri guda domin a samu a yaƙi wani 'yan ta'adda a kawo ƙarshen su. A wannan lokaci wai sai ya zama Hamdiyya Sidi Sharifai laifi, wanda sai haka har yanzu Hamdiyya Sidi Sharifai suna nan suna ta gwamnati shari'a da ita da gwamnatin Sokoto, wanda kuma kowa ya san abun kunya ne a ce wai da talaka da mai mulki wanda yake a matsayin gwamna wai ana gwamnati shari'a, wanda kai da ba ko a zahiri ba wai a baɗini ba, ai ko da kai mai kuɗi ne dama da mai mulki, ai ƙarfin ku an san ba ɗaya yake ba. To barantana a ce talaka wanda bai da cin yau bai da cin gobe sai ya fita ya nemo, wai a ce abin kunya wai gwamnan jiha ya tsaya wai yana shari'a da irin wani talaka. Kowa ya san ba ƙaramin abin kunya ne ba, domin da shi gwamnan Sokoto a yau ko yana da mulki ko bai da mulki ya fi ƙarfin Hamdiyya Sidi Sharifai a matsayin shana tajiri, wanda idan da ce da adalci a ƙasar nan tamu, shi kamar shi ne ma idan ya ga za a ci zaluncin Hamdiyya Sidi Sharifai zai tsaya ya kare mata mutuncinta. To amma abin kunya yanzu da ita ya tsaya yana ta shari'a duk wannan tsawon shekaru. Yanzu haka saboda tsabar daƙiƙankin da ake fama da shi a ƙasar nan, daidai da fitowa kafafen sada da zumunta Hamdiyya Sidi Sharifai ta fito da magana ƙiri da an haramta mata. Amma yanzu ga su Bello Turji nan, ga yaran Bello Turji nan suna fitowa kafafen sada zumunta su zagi sarkin Sokoton, su zagi shugaban ƙasar Najeriya, su zagi shugaban 'yan sanda, su zagi shugaban sojoji, amma su ba a haramta musu ba. Suna yin abin su kai tsaye, su kama mutane su yi garkuwa da su, su kai su cikin daji su ci a ba su kuɗin fasa, sannan kuma su kama mutum su kashe, duk fa ba a haramta musu ba. Amma sai wannan yarinya, saboda 'yar talaka ce, gidansu talakawa ne, ita ce aka ce an haramta mata ta fito kafafen sada zumunta ta faɗi gaskiya. Amma babban malamin addini Sheikh Murtala Asada da Sheikh Bello Yabo da sauran manyan malaman addini masu faɗin gaskiya, da yake sun riga sun gagari gwamnatin ƙasar nan, idan an kama su an kashe su asiri tonu, idan kuma an basu shi ma asiri tonu. Kullum gasan za su fito su faɗa ma gwamnonin ƙasar nan gaskiya, ko suna so ko ba su so.
Ita dama haka rayuwar duniya take. Idan ka fi ƙarfin wani, to lalle baka fi ƙarfin wani ba. Haka rayuwar duniya take. Yanzu babban malam addini Sheikh Murtala Sada yanzu ya zama musu kadangaren bakin tulu. Duk idan aka yi abu, lalle zai fito ya gaya ma talakawa ga halin da ake ciki. Kuma da babban malam addini Sheikh Murtala Sada ce lalle duk wanda yake tsoron mutuwa, to kada suke ya zo wa'azinsa, ya zo wajen wa'azinsa, domin ya san cewa shi bai tare da gwamnatin ƙasar nan, sannan kuma bai goyon bayan 'yan ta'adda. Ya san ko da wani lokaci ko dai 'yan ta'adda su kawo hari su kashe shi yana cikin wa'azi, ko kuma a gwamnonin ƙasar nan lalle a turo mishi jami'an tsaro su zo su kama shi su kashe shi. Domin dai wannan a Najeriya ƙaramin aiki ne, kar ka ɗauka kace babban aiki ne, domin an riga an saban shi, ba ɗaya ba ba biyu ba, an shayi. Dan Allah dan Annabi, idan yau na farkon zuwa ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Sunana Abu Afan. Na yi tattaki gidan rasuwa na Habu Ɗan Damisa da Allah ya mai cikawa. Saboda ina ganin abubuwa da yawa suna yawo a social media, rumors iri-iri. So ba a yanke hukunci ba tare da ka ji cikakken bayani daga gurin makusancin shi ba. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da Allah akwai bidiyoyi ne da na gani suna yawo da yawa. Da farko dai ma ya ƙarin haƙuri.
Haƙuri da godiya.
Dole ni ma in miƙa muku ta'aziyya.
Haƙuri da godiya.
To wannan ɗan uwa ne ga Habu Ɗan Damisa, so me zaka ce game da irin bidiyoyi da suke yawo a social media haka, kowa ke tofa albarkacin bakin shi, da wanda ya sani da wanda bai sani ba?
Da farko dai zan ce Allah ya ci kan Habu, Allah ya gafarta mai. Amma duk wasu abubuwa da suke faruwa a social media duka rumors ne, duka ƙarya ne. Dan a kashi 100 ba kashi ɗaya, domin duka ƙarya ne. An ce Habu an zauna mazan makokin rasuwarsu, rasuwar shi, an ciccire wuƙaƙe a wurin wasan daba, ƙarya ne. An zo an ce Habu ya kashe mutane 40 zuwa 200, shi ma ƙarya ne.
To akwai abin nan, wani malami da yake ya sa wani bidiyo wai yara sun ɗauko shi a makara suna dariya, suna abin nan, suna ihu. Me zaka ce shi kuma ga wannan?
Ni ma na gani wannan, sakamakon na gani ni ma wannan abin ya dame ni sosai. Shi wannan malami, abin da zan fara ce mai da farko shine na san baya wuce irin Kano haka. Kano akwai malamai na kirki sosai da mutane na kirki, ba duka aka tare aka zama ɗaya ba. Amma ya saurin ga koma wurin malamin shi domin ya ƙara fahimtar da shi karatu, saboda har yanzu akwai wasu abubuwa da bai sani ba. Amma ƙarya ne maganar ka ce wai Habu ya rasu yara na murna, wannan ƙarya ne.
To sai mutane suna ta wai ya kashe mutane, abin da ya abu kwai mamaki, sai ka ce a fim a ce mutum wai ɗaya ya kashe mutum 200. Shi ma muna son ƙarin bayani akan wannan.
To kai kanka Abu Afan, kai ma kanka abin ya baka dariya yanzu haka a ce mutum ɗari biyu sai ka ce fim.
Gaskiya, ya bani mamaki a ce Gaskiya.
Ita shi ajali akan komai na iya faruwa. Ina ce akwai wani ɗan harsashe da ake ce fim ne ko me, daga ta kawo duka ta tare ta faɗi ta mutu. To ajali na iya faruwa. Wanda Habu ya samu matsala tsakanin shi da Habu, faɗa ne nasu wanda ake tsakanin da ake sulhu da ba sulhu, kuma kowanne na neman sa'a rayuwar kowa. Don haka kakka tunanin wai Habu ya yi rayuwa wai ya kashe mutane, ƙarya ne. Duk wannan ba gaskiya ba ne. Kiyayya ce wanda ba sa son shi za su fito haka. Na ji wata mace ita ma da yake ba ta wani cikakken ilimi, ta fito tana magana akan wai ya kashe ɗan uwanta, ya mata kaza kaza, a yaushe, a ina, ƙarfe nawa, a wani guri, a shekara ta yaushe. Ƙarya ne. Abu duk wannan abubuwan da ake mai Abu ƙarya ne. Ba a shiga tsakanin bawa da Allah. Allah shi ke gafara ga wanda ya so, shi ke kinta ga duk wanda ya so. Allah ya faɗa wa Annabi cewar baka da ikon shiryawa ko kashewa ko rayawa, wannan duka ikon ni kaɗai nake da shi. To tun a wannan aka ba kanka amsa. Abu ya rasu yana yin sadaka, yana yin salloli biyar yanda kake takama kana yi, in ma kana yi, yana yin azumi, in ma kana tunanin kana yi, yana yi. Abu shekara nawa ya yadda makaman faɗa, ya koma ga Allah, ya koma kyauta mahaifiyar shi, kakar shi, yana kula da matar shi. So lokacin da su Habu da yayi, an yi amfani da alwashi ne an kashe Habu. Sakamakon wanda ke jin haushin shi ya yi amfani da ƙarfin kakin shi da mulkin shi da ikon da suke takama da shi, suka mai abin da suke so don ya rasu. Kuma ko ba shi ba, Habu bai tsallake ranar ba, sai ya rasu ya koma ga Allah. So don haka duk wanda ya ɗauki alhakin Habu ya sani fa shi da Allah ne. Ga nan ana kashe mutane, baka je ka yi kuka aka yi wa yanki na sun da jama'a, amma kana yi akan Habu shi kaɗai musulmi ne ɗan uwanka, amma kana kushe shi. Wani daga Kano, Katsina, Sokoto, Fatakwal, Lagos, kuna tsine mai, har Chadi Habu ya je, ya je Ghana, ya je Niger, duk saboda mutuwar shi. Shi kaɗai aka fara. Misali in ma cewa ake ɗan ta'adda ne, Najeriya an yi irin sun fi dubu, Akwai wanda ke aikata abin da Habu bai aikata shi kullum a ranar duniya. In ba za ka iya ma Habu addu'a ba, kawai kai shiru. Mu abin da za mu faɗa, mutanen Zaria da Tudun Wada da Ice, muna miƙo ta'aziyar mu ga shaƙiƙan shi 'yan layan ƙosai Tudun Wada, abokan shi da 'yan uwan shi da iyayen shi. Ku yi haƙuri, wanda ya fi kusan Habu ne ya ɗauki abin shi, kuma Habu lokacin shi ne yayi, dole ya rasu. Ubangiji Allah ya gafarta mu Habu, Allah ya ji kanshi, ya rahamshe shi. Da Allah jama'a, ina so kowa ya daina irin yaɗa abin da bai sani ba don ya samu followers. Wannan ba daidai bane.
Gaskiya in baka san abu ba, bai kamata yaɗa ba. To, mun gode sosai da ƙarin bayani haka. So kun ji yadda muka zanta da wannan bawan Allah da ya san komai game da marigayi Habu Ɗan Damisa. Allah ya ji kanshi ya mai rahama. Mu ma in tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani.
Amin ya
Saboda ita a rayuwa ba farko bane, ƙarshe ne. Kowa kuma ƙarshen shi yake so ya kyau. Allah ya sa mu dace.
Ya rasu ya bar yarinya.
Ya rasu ya bar yarinya ma karama.
Eh, yau ne aka yi
3 ko 7 ne.
A yau sunanta kwana 9 haka da yin sunan yarinyar.
To, muna fatan Allah ya raya ta tafarkin addinin musulunci.
Amin ya Allah.
Shi kuma zunuban shi da ya Allah ya gafarta mai.
Amin ya Allah.
Allah ya sa mu cika da kyau da imani.
Amin ya Allah, muna godiya sosai sosai sosai, Abu Afan. Mun gode, mun gode.
To, mun
Duk wani malami za ji haɗa baki da shi wai dan wani kawai ya zo ya hau ya mulke mu, ya sake gana mana azaba, sauran mu da muke dare a sake kakkashe mu. Allah ta'ala kada ya bar wannan malamin ya kai wannan lokacin zaɓen. Duk wani malami da burinsa wai a cika masa ajinsa da kuɗi ne, in dai burinsa ne a cika masa ajinsa da kuɗi saboda a cuci al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, a cuci halittun Allah, musulmansu da kiristansu, muna roƙon Allah, Allah ya sa wannan malami ya mutu kafin lokacin zaɓe. Haka nan 'yan siyasan da shi burinsa ba wai al'umman ne a gabansa ba, burinsa kawai ya ga cewa yau ya hau mulkin ne, ba burinsa ya tsare mutunci, rayuwa, dukiya, addinin wanda zai jagoranta ba, burinsa ya yi mulki ya samu kuɗi ne. Allah ta'ala kada ya bashi, kada ya kai rayuwarsa. In ba irin wannan addu'a muke ba, za a ta zaluntar mu. Yanzu bayan siyasan nan ji nake yi akwai wasu waya gayyace su, haɗaka ne ma da 'yan bid'a da wasu daga cikin sunna, suka je wai gwargwadon followers ɗinka, gwargwadon miliyan da za a baka. Wallahi al'azim haka aka ba su. Wasu an ba su miliyan shida shida, wasu goma goma, wasu sha sha, wai gwargwadon followers ɗinka. Tun daga na ka fahimci me ake nufi, ka fahimci me ake nufi. Yanzu waɗannan su ne za a ce maka za su amfanar da mutane? Yanzu waɗannan ba su ne za a haɗa baki da su a cuci mutane da su ba? Da su haɗa baki a cuci mutane da su. Kuma yan siyasan nan, in dai ba abu biyu ko uku kai ba, ba fa da san kana nan ba. In ba ɗuɗɗura musu ashar kai ba, ko kuma ka je kana ma cewa kai kana da abin da za ka ci zaɓe ba, bokanci kenan, ko kuma ka shirya musu munafurci gadan zare, suka san cewa ba za su iya ci ba sai sun neme ka ba. Ko kai munafiki ne, ko kai ɗan iska ne, ko kai boka ne. In baka cikin ukun nan, zai yi wahala 'yan siyasan nan su abin nan su nemi addu'anka. Allah ya ji kan dakta. Haka duk wanda ya jagoranci sulhu, muna roƙon Allah ya sa a samu wannan abin da ya jagoranta, shi kuma Allah ya ba shi ladansa a ciki. Idan har sulhu ya yiwu, Allah ya tabbatar da shi. Idan ko bai yiwu ba, to kamata yi gwamnati ta ɗau mataki, ta bar bari ana kashe al'ummanta. Idan ko aka sake samun kisan rai, to wannan gwamnatin ya kamata al'umma su kai ƙaranta wajen Allah. Kada ku sha wahala ku fito a yi wani zanga-zanga. Ba wani zanga-zanga, raba dare kawai malam. Ka tashi cikin dare ƙarfe 2, 3, 4, gaya ma Allah. Wancan yayi, wancan yayi, wancan yayi, wallahi ba za su kai labari ba. In sun kashe biliyan 100,000, aikin banza za su yi wallahi. Wallahi su gama kai mutane aikin haji da umra, su gama ɗiban dukiya suna sayan motoci suna ba wasu, duk su gama, aikin banza suke yi wallahi. Sai an zo zaɓe Allah yadda su kuma ba su ce ba su faɗi ba. Allah ya mana maganin su.
Daga sharrin annaffafat, wanda suke kulle-kulle a cikin tofi a cikin kulle-kulle, ai